A shekarar 1998, wanda shi ya ɗauko ni daga jihar Yobe zuwa Wudil. Daga nan kuma muka shigo Kano, muka haɗe da sauran al'umma, muka ci gaba da shirye-shirye har zuwa wannan lokaci na yanzu da na koma Malam na Ta'ala.
Gaskiya ne malam, to Allah ya ba mu sa'a da nasara. To malam, aƙalla ba a ƙasar ba, yanzu za ka kai shekara nawa a cikin wannan masana'anta ta Kannywood?
To gaskiya wannan masana'anta ta Kannywood dai, idan ka duba dai a wannan masana'anta ta Kannywood, gaskiya a taƙaice, a lalace da gumurzu da faɗi tashi da naushe-naushe da aka yi dai, na samu ya kai shekara 34 a harkar wasan kwaikwayo.
Cif. Yanzu haka.
Ƙwarai kuwa.
To baba, tun daga farawa ka zuwa yanzu, wa'annan nasarori aka samu?
A mun samu nasarori gaskiya, tun da harkar wasan kwaikwayo abubuwan da muke addu'a kuma kowane musulmi yake addu'a, kusan idan ka same su to su ne burin kowane musulmi. A dai wannan harka na samu nasara na farko, Allah ya bani na farko a wannan wasan kwaikwayo, wannan sana'a da na ɗauke ta da ƙarfin Allah, kuma ni ma ta riƙe ni da ƙarfin Allah. To a wannan sana'a da nake dai na samu arziki na mata, na samu arziki na 'ya'ya, na mallaki gida nawa, sannan na yi aikin maka, sannan ina da ababe wanda ba za a rasa ɗaya biyu na rufin asiri. To kaga ko duk abin da ake kira a wannan sana'a ai an yi.
Gaskiya ne. To yanzu baba, a fina-finan da kai na can baya za su kai kimanin guda nawa?
Kai, ai fina-finai ba za su irgu ba. Ka san mu idan muna so mu dinga yin abin da hankali zai ɗauka, ka san kar a yi ta wani actor. Aka tambaye shi aka ce fim nawa kai, ya ce ai na yi fim 1000. Sai aka ce to ai diramen dirama bai fim 50 ba. To saboda haka mu muna takaita, mun yi su ne da yawa. Kuma suna nan wanda har yanzu suna yawo a YouTube, waɗanda mun yi fina-finai. Kaga kamar a baya irin fina-finai da muka yi, mun yi irin su Ibro Usama, mun yi irin su Ibro Awilo, mun yi Ƙarshen Munafuki, wanda kuma an zo an yi Katanga da Ni, wanda an zo an yi wani fim da ake kira Saƙo. Saƙo, masu fahimta su fahimta, ba saƙo ba, sunan fim ɗin Saƙo. Mun yi shi da Kasimu Yero. Mun zo mun yi fina-finai dai da dama, wanda yanzu wani fim ɗin ma sai kana cikin zama a falonka sai ka ga African Magic ko gidan Arewa ko gidan wani TV sun sako, wanda kai ka manta ma a cikin fim ɗin da kai.
sun sa shi.
Tunda a lokacin duniya a kwance kawai idan mun yi mun shige. Wani abu ma an kai a lokacin sai dai a baka shinkafa da wake ka ci ka tafi. Wani sai ma dai a baka kuɗin tasi. To yanzu ne ake neman kuɗi da fim.
Gaskiya ne. To yanzu misali a adadin fina-finan nan da kai, wanne sun kai a cikin wani fim wanda ka ga ya burge ka, ko yanzu ka tuna abin yana baka nishaɗi?
To ni ai gaba ɗaya ma a duniya irin a dai fim da aka yi na Kannywood. To babu fim ɗin da yake bani dariya kamar wani fim da muka yi da ni da Ibro, wanda sunan fim ɗin An Gamu. Wanda ni na fito CID ne a wannan fim ɗin. Na zo gari baƙunta, Ibro ya sauke ni, ya ɗauka baƙo ne na kirki, ya bani abincin ya ci, ya bani fura, ya mun komai ta arziki. Kawai sai nuna masa bindiga, na ce to wuce mu tafi. Ya ce baƙo, haba baƙo, ya ce in baka tuwo, in baka ruwa, baƙo haka za ka yi. Na ce ai wannan baƙin baƙo ne. To in na tuna wannan abun, Allah ya ji ƙan Ibro.
Amin, amin.
Sai kuma daga baya-baya muka zo kuma shi ma muka yi wani fim a nan Kannywood. Wanda muka yi fim da ni da Magaji Mijin Yawa. To wanda kusan me zan ce ma a fim ɗin ne, wallahi na manta sunan. Muka zo muka yi wani fim kuma da Tahir Fagge. Duk dai ga sunan fina-finan amma sunan su an manta. To wannan shi ma akwai sin ɗin da muka yi da Tahir Fagge, wanda wannan sin ɗin na tuna yana ban dariya, wanda na zo na kira masa wata yarinya wanda ni nake masa kawance, nake kawo masa mata. To daga ƙarshe sai na je na kawo masa wata mata, ban sani ba ashe 'yata ce. Wanda mun rabu da uwarta tun tana yarinya. Uwarta kuma tana cikin gidan wajensa. Ga 'yar ga ta ce haka za ka mun, na ce haka za mu yi wa juna. To irin wannan abubuwa nan ba za su tafi ba. In ka tuna wani abin ya baka dariya, wani ya baka al'ajabi. Har yanzu dai gashi kuma ana bugawa.
Gaskiya ne, Allah ya taimaka, ya ba da sa'a da nasara.
Amin ya Allah.
To yanzu baba, wanne abu ne in an maka yake faranta maka rai, wanne abu ne in an maka ranka yake saurin ɓaci?
To ni dai gaskiya duk duniya wallahi tallahi ka san menene abin da nake farin ciki?
A'a.
Ni a duniya abin da yake bani farin ciki a rayuwa ta har gobe. Abin da yake bani farin ciki a rayuwa ta har gobe, na ga mutumin da ba shi da abinci a gidansa, na ga kuma wani ya taimake shi, ba ni ba, ko ni na masa ko wani na masa, to ranar ina farin ciki in ga mutum ya shiga wani hali kuma na ga an ceto rayuwarsa daga kangi. To ina jin daɗi. Babban abin da yake ɓata min rai ne kuma a rayuwa ta baƙin ciki, Mutum ya zo wajena neman taimako a ranar ban da abin da zan masa. To hankali na yana tashi a wannan. Ko kuma mutum ya kira ni a waya. Yana son magana da ni, ni kuma lokacin ina aikin fim, kyamara na kaina, shi kuma ya matsa sai ka ɗauka.
Sai ai eh.
Ko kuma idan ka samu ka ɗan ɗauka ka ce minti 2, ce kai da Allah mutumin banza ne. To wannan abin yana damu na, bai san halin da kake ciki.
Eh, gaskiya ne, rashin sanin bai san akan aiki kake ba.
Eh, kawai a rayuwa ina so na ga an taimaki wanda ba shi da shi. Ni kuma a duniya ina bakin cikin mutum ya zo wajena neman taimako a lokacin ya iske ba ni da abin da zan ba. To ina jin kunyar wannan.
A cikin yanayin abinci, wani abinci ka fi so ka ci karan kanka?
A ni kan ai abinci na ba ni da abin da ya wuce tuwon gero ai.
Tuwon gero.
Tuwo, in samu tuwon gero. Al'ada ta kenan, a mun miyar kuka. Abinci na na biyu ɗan wake. Na uku kuma na samu kunun wannan, kunun tsamiya.
Kunun tsamiya.
Ba wani abinci da ya wuce wannan.
Masha Allah. To yanzu baba, a cikin wannan harka ta fim, an ce mutane ne birjik a cikinta, kuma kowa akwai halayyarsa, kowa da yanda yake. Wai shin da gaske ne a tsakanin 'yan fim wannan yanayi wa wannan hassada, wannan yanayi wa wannan hassada, shin gaske ne ko kawai faɗi ne na mutane?
A to ni kan dai ka san mutumin da bai taɓa zuwa lahira ba zai san yadda take ba. To ni tunda ba taɓa mun hasada ba, ya zan yin san da ka san tsaya mana tebur ɗin nan da Allah. A kamar yadda mutum bai je lahira ya sani ba. To haka ni idan na ce ana mun hasada, to na yi ƙarya ko na yi ƙazafi tun da ba taɓa mun ba. Kuma sannan ni yanzu a matsayina na kunduka ko a matsayina na malam na ta'ala, idan ka mun hasada ai ka yi wa kanka. Duk abun da nake nema na rufin asiri Allah ya mun.
Gaskiya ne.
Mata na uku. Ina da 'ya'ya 10 cir masu rai. Ina da gida nawa. Ina da rufin asiri na, to hasadan me zaka mun? Kuma sannan shi Ubangiji fa shi yayi ni.
Babu.
Shi Ubangiji shi yayi ni.
Kuma shi ya maka.
To me za ka gaya wa Allah cewa kada ka ba malam na ta'ala abinci ne?
Ai ba zai yiwu ba, ina.
To saboda haka ni ba abin da mutum zai wallahi tallahi a duniya in dai dan ni ne ya dame ni. Ni abin da yake damuna na gaya ma mutum ya zo waje na neman Amma za ka yi ta wani hasada in dai ban gani a fili ka, to waye ma kai da ba za mu hasada ba?
Neman taimako babu. Gaskiya ne.
Ka duba shugabannin mamuna, ba ya musu ba?
An musu.
Waye ba ya masa ba? Shugaban halitta an masa.
Gaskiya ne.
To wane ne kai? To saboda haka dai kira da nake yi, mu so juna. Idan muka so juna harka za ta tafi. Kuma sannan waɗanda suke tasowa mu tallafa musu. Me mu tallafa musu? Duk yaran da suka zo, mutum in ya zo da script ɗinsa, ya ce yana buƙatar zai yi fim ɗinsa. To saboda haka idan ka duba irin kuɗin da ka caja, rage masa ka iyo ƙasa domin shi ma ya tashi. In mutum ya zo duk abin da zai maka, shine kiran da nake ga jarumai ƴan uwana.
Gaskiya ne.
So duk wani jarumi da yake wannan masana'antar, duk lokacin da aka neme ka aiki, to kar ka ce sai ka ci ka cinye. Ka sassauta wa mutumin da ya zo kiran ka. Bahaushe ya ce zo mu ci tuwo ya fi tuwon daɗi.
Gaskiya ne.
Amma za a ga yara sun rubuto labari, ga kuɗin kyamara, kuɗin jarumai, location, abinci, waye waye, sai ka zo ka tsananta.
Abinci.
To mutum idan ka tsananta ka razana, to ka bar shi. Idan fim ɗin yayi kasuwa, ka taka rawar gani, to gobe ma zai neme ka, wani ma zai neme ka.
Gaskiya ne.
Amma idan ka zuke shi, to gobe zai sha'awar aiki da kai ba.
In ya ji ma za a kira ka zai ce kai wannan ya fiye tsada.
To kaga daga nan sai ka tashi aiki.
Wallahi haka ne. To yanzu baba misali, ka san akwai mutane da yawa da suke ganin harkar fim kamar ba harka ce wacce ake shan wahala ba, harka ce wacce ake cin ɓagas a cikinta. Ga 'yan waje kenan masu kallo. Me za ka ce da waɗannan? Amma akwai wanda jama'a ya magana ya ce shi fa a nasa ganin aikin fim ya fi aikin soja wahala.
To ai ka san Bahaushe ya ce na zaune gwanin kokuwa. Ai aikin soja daban, aikin fim daban, aikin bol daban. Yanzu kamar magana ni kaina da idan na ga 'yan bol a TV, sai a ce ana biyan su biliyan kaza fa miliyan kai ce a wannan guje-guje.
Gaskiya ne.
Sai ina mamaki. To wata ran sai ɗana ya ce mu, ɗana na ciki na sai ya ce mu fita training mana. Muka je muka yi minti 20 na fito fili ina hakika kamar na ce to ba zan ƙara ba. To kaga ba layi na ba ne.
Eh, gaskiya ne.
To saboda haka shi harkar fim harka ne wanda idan baka zo ka zauna ka ga yadda ake yi ba. Ka zo ka sa fim ne a gaban ka a falon ka ko a waya ka kalla, minti 20 30 ya ƙare.
Ka kalla.
To akwai fim ɗin da za ka gan shi a minti 30 ko 40, amma kuma kar ka yi mamaki an kai wata 6 ana ɗawainiya kafin a gama shi.
Gaskiya ne.
To haka fim yake. Shi fim sai ka zo inda ake yin sa. Amma duk wanda ya ce maka fim ba wahala, to ba harkar sa ba ne, bai sani ba, kamar magana da kurma ne. In baka iya ba yaya?
Ina ba zai yiwu ba.
Sai ubanka ma baka san ubanka ya Haka harkar fim take.
Wallahi haka ne. Shi bai san me kake cewa ba, kai baka san me yake cewa ba.
Ka gani?
To yanzu wane jan ra'ayi, wane jan hankali zaka ga masu kallo? Ka san masu kallo kowa da fahimtarsa. Wani sai kalli fim in ya ganka a fim kawai shi Allah ya kashe shi halayyar ka ce a haka kake.
To wani jan hankali zaka ga masu kallo?
Dama abin da muke buƙata 'yan kallo su dinga fahimtar fim. Shi da aka ai tamthiliya ne, shi fim da ake gani wayarwa ne kuma abin da yake faruwa a cikin mu ne. Akwai ana karo da labari, yana karo da halin mutum. Wani lokaci za ka ga mutum a fim mugu. To a zahirin ma ana samun halinsa ne.
Ana samu.
Wani lokaci za ka ga mutum a fim mutumin kirki. To a zahiri a wajen ma sai ka samu mutumin kirki. Wani za ka same shi a fim ya fito role na kirki. Amma a waje ba mutumin arziki ba ne. Wani za ka same shi a fim ya hau role ɗin da ba mutumin arziki ba, amma a waje kuma za ka yi mu'amala da shi successfully, za ka ga mutum ne iya mutum.
Gaskiya ne.
To saboda haka wani labarin yana zuwa daidai da halinka kai da kafin. Wani labarin kuma ba.
A jama'a, assalamu alaikum. Suna na Hannafi Rabilu Musa, wanda kuka fi sani da Hannafi Dan Ibro. Ina sanar da ku wannan aiki namu mai suna Gidan Hada-Hada. Ku kalli yadda ake wadaƙa da hada-hada a wannan gidan nawa. Za ku ci dariya da kuma a nishaɗantar da ku sosai da sosai, amma za ku ji daga bakin yaran nawa.
A gidan hada-hada. Hada-hada. Hada-hada.
Salamu alaikum.
A gidan hada-hada a nan ne.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Eh. Yarinya mai kyau.
Kai fa ka ji matsalarka. Ko ina ya ka dinga ba da mutane dan Allah.
Wannan suwaye kuma?
Kin gani wannan dai mai rabe ne, kwarto ne na mata. Shi kuma wancan gurgu ne, yana sai da fiye wata a junction, muna bara mana sai da fiye wata a titi.
Duk a cikin gidan hada-hada?
A gidan hada-hadan fa aka ce fa. A to gidan hada-hadan ai ya ci sunansa gidan hada-hada.
Sunana Abubakar Usman, wanda kuka fi sani da Kilina. Ku biyo mu a gidan hada-hada, ana nan za a fara haska shi series series.
Zan mare ki. Kin taba ke kin sani kuwa? Kin sani ko? Ma sheware ko din ma wallahi ya san.
Nuna misi mana. A'a. Ina kan
Mu baya ni.
Kalli wani abu da yana sa bakin si. Me wannan?
Jila-jila. A gidan hada-hada tabbas akwai mayu na kwandala.
Sunana Yusuf Sakaran Ibro. Ku biyo mu a cikin aikin hada-hada. Za ku rakashe, za ku nishaɗantu.
Assalamu alaikum ya sahiba safiya salama sallah samun salfin falan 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 ki fasalin ki fala ido na ya rariyar amarar murar masarar marmarin mandawarin da ramar daren dare rediyon da magarama za faɗa wurin mu. Wato baiwar Allah, ina ganin ki naje ina tsananin bala'in kuɗin zalama san ki ne yasa na faɗa cakwalkwalin ki akwai ke cikin coci da tilla cokalin cilin cikin zuciyata. Ke ce zuburutu nan zarutu mazararin mazarutu zoben zinariyar zuciyata.
Me haɗin ku da shi wannan fa?
Sunana Safiya Ibrahim Yola. Ku biyo mu gidan hada-hada, ana haska shi kala-kala, muna nan muna ta har hada-hada.
A gidan hada-hada kowa na hada-hada. Wancan hada-hada, wancan ma ita
Ya kuka gani? Kawa wannan waje yayi dai ko?
Wallahi guri yayi. Kaga dai nan ya ishe mu mu ci karan mu ba babbaka.
Ni da na taho tun daga birnin Kebbi don in zo bikin ya daga Allah.
Ai, ya daga Allah.
Na ce yau fa muke ajo, ni ban ga jigida a ƙas ba, in ga naira tana tashi sama fafal fafal, wai ina gatan yan nan ne, jarabar duniya bature da gwado. Ci gaba da gashi shebata ya tsada mai waƙa. Wada sai.
Sunana Inuwa Magaji, wanda aka fi sani da Blessing. Ku biyo mu gidan hada-hada, za ku ga yadda muke gwagwatsulan mu sosai.
A gidan hada-hada kowa na hada-hada. Wancan hada-hada, waccan ma ita ma.